Ga kanun labaran. A Najeriya, tarin mutane sun sake mutuwa a hadarin kwale-kwale can a jihar Sokoto lokacin da suke tserewa harin 'yan bindiga. Al'ummar Gini sun kada ƙuri'ar raba gardama a kan shirin sauya kundin tsarin mulkin ƙasar da zai baiwa shugaban mulkin soji damar tsayawa takara. Ƙasashen Birtaniya da Canada da Australia sun bi sahun ƙasashe 14 wajen amincewa da halascin Falastinu a matsayin ƙasa yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Da yanzu kuma ga cikakkun labaran. A jihohin Sokoto da Zamfara da ke Najeriya, sau da dama ana samun afkuwar haɗurran kwale-kwale a kan koguna, kuma mafi yawan lokuta suna ɗauke ne da jama'ar da ke ƙoƙarin tserewa daga hare-haren 'yan bindiga. Na baya-bayan nan shine wanda ya faru a ƙauyen Zalla Bangu na ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda aka ba da tabbacin mutuwar mutane aƙalla tara. Faruk Muhammad Yabo ya duba mana wannan matsalar da kuma irin matakan da mahukunta ke ɗauka domin magance ta, ga kuma rahotonsa.
Dama dai Hausawa na cewa duk abin da ya koro bera har ya fada wuta, to ya fi wutan nan zafi. Tsananin ruɗu da tashin hankali da mazauna yankunan karkara ke shiga a yanda 'yan ta'adda suka kai musu farmaki na da wayan misaltawa. Na baya bayan nan da ya auku a ƙauyen Zalla Bango ta ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni da ya yi sanadin mutuwar akalla mutane tara. Kusan shine karo na huɗu da mutane ke mutuwa sakamakon kifewar kwale-kwale a yanda suke gudun tsira daga harin 'yan ta'adda a nan jihar Sokoto. Ga dai abin da wani mazauni ƙauyen Zalla Bango ke cewa.
Yaro guda tara sun ka zan babu cikin ruwan nan wallahi.
Ana cewar sun yi gudu ne ma harin 'yan bindiga, kuma haka ta same su.
Wannan magana gaskiya ce.
Akasarin hatsuran da ake samu duk da yanayin tashin hankali a fili take cewa akwai matsalar obalodi. A kwanan nan ma sai da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya raba jiragen ruwa 20 masu inji ga mazauna yankunan da ke zaune a gabar ruwa.
Ga matuƙa waɗannan jirage, ku sani ban yarda da duk wani abu wanda zai jawo a azama waɗannan jirage fiye da abin da ake kimanin abin da suke ɗauka ba.
An dai sha samun kifewar kwale-kwale a yayin da mutane ke ƙoƙarin tserewa harin 'yan ta'adda da aka ga irin sa a wurare kamar Goronyo da Shagari da kuma Sabon Birni. Kuma a ganin Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, ya kamata a wayar da kan masu amfani da jirage.
A koya musu yanda za su iya kauce ma irin waɗannan abubuwa. Wannan gudun ya muna yawa. Mutum ba shi gudun waɗannan mutane har shi zan shi na faɗa ruwa, kuma ya tabbatar da ruwan gana kashe shi.
Yanzu haka dai ƙauyuka da dama ne a Sabon Birni da Isa da Goronyo da Tangaza ana cikin jihar Sokoto ke cikin da baibiya ta masu garkuwa da mutane. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To akalla mutane 40 da aka yi garkuwa da su ne suka shaƙi iskar 'yanci a ƙaramar hukumar Faskar ta jihar Katsina bayan tattaunawa tsakanin ƙasar gumin ɗan bindigar daji Isiya Kwashen Garwa da mahukuntan jihar, inda yaran 'yan ta'addar suka miƙa mutanen ga hukumomin jihar. Bayanai su ce sakin wannan adadi na zuwa ne bayan sakin wasu mutane 30 a Larabar makon jiya da kuma wasu mutum biyu na daban, wanda ke nuna a jumlace ɗan bindigar ya sako mutane 72 daga faro wannan tattaunawa kawo yanzu. Gwamnatin Najeriya ta bakin ma'aikatar ma'adanai ta sanar da soke lasisin masu haƙar ma'adanai har 1263. Ministan albarkatun Dele Alake cikin wata sanarwa game da wannan mataki ta ce soke lasisin ya shafi na kamfanonin gano albarkatun 586 da lasisin masu haƙa 65, kana wasu na daban 144, sai kuma lasisin da ke ƙarƙashin ƙananan kamfanoni har 470. Domin wadata jama'ar ƙasar Nijar da nau'in siminti mara tsada, gwamnatin ƙasar ta ɗage haramcin shigo da shi daga ƙasashen ƙetare wanda ta sanya tun farko domin kare kamfanonin cikin gida. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
A matakin farko, kimanin ton 2,000 ne aka bawa 'yan kasuwar jihar Damagaram domin shigo da shi daga ƙetare don magance kamfar simintin da ke fama da ita, kamar yadda daraktan kasuwanci na jihar Aminu Muhammad Zabe ke cewa.
Cikin 'yan kasuwa na ƙasa wanda gwamnati ta bashi dama ya sanyo shi, daga cikin shi ne aka sanyo. Muna son ma bayan shi a samu ƙarin shi ba don ya ƙara wadatar jiha ba. Abin zan kira ga al'umma, kowa da kowa ya sa hannun shi ta yanda zai zamanto a ce mabukatan su samu siminti.
To ko yau da aka fara bawa 'yan kasuwar damar shigo da simintin, yaya suka ji? Alhaji Sule Marafa mai sai da siminti ne a Damagaram.
Na ji daɗin shi kuma muna godiya. 'Yan kasuwa wanda suka zuba dukiyoyinsu suka shigo da wannan kayan saboda talaka su samu sauƙin siminti. Yanzu kamar wannan abin da san dogoyi hallo sai a samu wani sai ga an wadatu ko sun samu sauƙin abubuwa, talaka kowa ya samu jin daɗi.
Tuni ofishin kasuwanci na Damagaram inda ake rijistar masu buƙatar simintin ya cika makir, har ma ake kokowar samun sa da wuri. Don haka wannan lattijan ya yi kira yana mai cewa:
Wannan abin gwamnati ta yi don talaka ne ta yi, amma mutane ba sa tausa. Ni yanzu ɗa 10 nake so, ni ina zan kai shi? Kawai dan gidana ne zan samu in caccafta. Sai su turo wakilansu, wannan amshi ton guda, wannan amshi ton 2, sun gama su je sai da kuma da tsada. Da Allah sa imani a ransu.
Babban fatan da talakawan ƙasar ke da shi a wannan lamarin shine ya ɗaure, sannan kowa ya samu simintin mai rangwame. Umar Sani, Lagos, RFI Hausa.
To ƙasashen Ghana da Burkina Faso sun wato sun sanar da ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninsu ƙarƙashin wata yarjejeniyar fahimtar juna da suka sanya wa hannu, wadda za ta ba su damar ba da cikakken tsaro a kan iyakarsu tare da musayar bayanai. Da al'ummar Gini sun kaɗa ƙuri'ar a zaɓen jin ra'ayoyin jama'a kan sabon kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ake ganin zai baiwa jagoran gwamnatin sojin ƙasar Mamadu Doumbouya damar tsayawa takarar shugabanci, duk da cewa lokacin da ya karɓi mulki a 2021 ya ce ba zai tsaya takara ba idan wa'adin sai ya ƙare. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Ita dai gwamnatin mulkin sojin Gini ta kasa cika alkawarin da ta ɗauka tun a farko na miƙa mulki ga farar hula a ranar 31 ga watan Disamban 2024. Sai dai kuma yanzu ana sa ran a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar a watan Disamba mai zuwa. Masu sukar gwamnatin mulkin sojin Gini dai na kallon zaɓen jin ra'ayin jama'ar a matsayin wani mataki na ci gaba da zama kan madafun iko da Doumbouya ke yi, duk da cewa bai bayyana matsayarsa ta ko yana da niyyar tsayawa takara a zaɓen da ke tafe ba. A ƙarƙashin yarjejeniyar da gwamnatinsa ta amince da ita bayan juyin mulkin da suka yi a ƙasar, ta ce babu wani ɗan majalisar mulkin sojin ƙasar da aka amince masa ya tsaya takara a zaɓukan da za a gudanar. Manyan 'yan adawar ƙasar biyu, Cellou Dalein Diallo da kuma hamɓararren shugaba Alpha Conde, sun buƙaci magoya bayansu da su ƙaurace wa zaɓen bayan dakatar da jam'iyyunsu da aka yi.
Tsohon shugaban ƙasar Malawi Peter Mutharika shi ke kan gaba a yawan ƙuri'u game da zaɓen ƙasar na makon jiya da har yanzu ake ci gaba da kirgin ƙuri'u, wanda ke nuna yakan iya nasara kan shugaba mai ci Lazarus Chakwera. Birtaniya, Australia da Canada sun jagoranci ƙasashe 140 wajen amincewa da halascin Falasɗinu yayin zaman babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ci gaba da gudana a birnin New York na Amurka. Nasir Sani na ɗauke da rahoto.
Matakin da manyan ƙasashen yammacin duniya uku kuma muhimman ƙawayen Isra'ila suka ɗauka ya sanya adadin ƙasashen da ke wannan matsaya ya kai kimanin sama da 140, kuma sun bayar da goyon bayansu ne domin cimma burin Falasɗinawa na samar da 'yantacciyar ƙasa. Matsayar ta Burtaniya na da madogara ta musamman ce bisa la'akari da muhimmiyar rawar da ta taka wajen samar da Isra'ila a matsayin ƙasa mai cikakken iko tun bayan yaƙin duniya na biyu. A yayin da Firayim Ministan Burtaniya Keir Starmer ya bayyana cewa domin cimma buƙatar samar da cikakken zaman lafiya a tsakanin Falasɗinu da Isra'ila tare da samar da ƙasashe biyu masu cikakken iko, Burtaniya ta amince da kafuwar ƙasar Falasɗinu a hukumance. Starmer ya ci gaba da cewa rikicin na Gaza ya yi muni, don haka ba za su bari wannan ƙirƙirarren rikici da ke haddasa azabtar da mutane tare da kisan wasu da dama ya ci gaba da ɗorewa ba. Sannan ana sa ran ƙasashe da suka hada da Faransa su biyo sahu a cikin wannan mako a babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da zai gudana a birnin New York na ƙasar Amurka.
Ta shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana cewa duk da yake ƙasar za ta aminta da 'yancin Falasɗina a matsayin halastacciyar ƙasa mai cikakken 'yanci, amma Paris ba za ta buɗe ofishin jakadancinta a yankin ba har sai Hamas ta saki ilahirin fursunonin da ke hannunta. A jiya Lahadi shugaba Macron ke wannan batu, kalaman da ke zuwa a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen Birtaniya da Australia da Canada suka bayyana matsayarsu ta amincewa da halascin Falasɗina a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta yayin zaman babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. To.
A ƙarshen wannan mako ne za a ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar ranar 12 ga watan gobe na Oktoba idan Allah ya kai mu a Kamaru. To sai dai yayin da jam'iyyar RDPC mai mulki ta bayyana Paul Biya a matsayin wanda zai tsaya mata takara, a nasu ɓangaren kuwa yanzu haka 'yan adawa na ci gaba da tattaunawa don fitar da mutum guda da zai tsaya zaɓen a madadinsu. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da ambasada Malam Muhammad Sani, tsohon jakada a lokacin mulkin Ahmadu Ahidjo, amma a yanzu yake zaune a ƙetare, inda ya bayyana yadda suke kallon wannan zaɓe.
Wannan zaɓe yana da muhimmanci don shi nan kowa ne a duniya gaba ɗaya, ba cikin Kamaru ba, amma Kamaru su da yake su suke cikin abin da suke ciki, su suka fi kowa shi nan irin halin da ake ciki. Kawai abin da muhimmancinsa shine so muke yi mu sauya wannan gwamnati domin mu ma mu samu mu ɗan shashata.
Kamar me yasa kuke son a sauya ita wannan gwamnatin? Saboda daɗewar ta kan karagar mulki koko saboda gazawa?
A'a, ai daɗewa kan mulki da tana ci da ƙasa gaba, kamar yadda ƙasarmu ta taso, da a yanda ya ɗauki ƙasar nan da ya ci da ita gaba, ko da taku ɗaya ne ko biyu, da ba za a sa masa ƙahon duka ba.
A yau akwai mutane da dama da ke fatan karawa da shi a wannan zaɓen da za a yi 12 ga watan gobe idan Allah ya kai mu. Akwai yiwuwar za su iya kawar da shi a dimokuraɗiyyance?
Insha Allahu akwai yiwuwa, ai kafan da muka ga za a karautar da shi ne yanzu za a iya cire shi a wannan mukamin. Ai shi nan kowa ne yau shekara 8 ba shi yake sarauta ba, shi ke mulki ba, waɗanda dai suke mulki abun da za ka faɗa kenan, in baka shina ba kuma na sanar da kai.
Eh, amma ana ganin shi ko a makon da ya gabata yana ganawa da jami'in diflomasiyya na Faransa a birnin Yaounde.
Ai wannan yayi minti 10 ma, ai ba zai iya ba.
Akwai mutanen da suka fito fili suka bayyana aniyar kalubalantarsa a wannan zaɓe. A ganin ka waye zai iya cire wannan tutar?
Ɗaya daga cikin waɗannan mutane biyu da Allah ya sa kuma duk 'yan arewa ne, kuma cikakkun 'yan siyasa ne, gogaggun 'yan siyasa ne, ko Issa Tchiroma Bakary ko Bello Buba Mai Gari, waɗannan kowa daga cikinsu zai iya kada shi.
To amma an ga 'yan siyasar sun kasa haɗa kansu wuri ɗaya domin fitar da wanda zai wakilce su a wannan zaɓe.
Abin da muke ci To ai shi ne wannan ƙalubalen da muke ciki kenan. Mu daga nan muke, ko jiya na yi magana da ɗaya daga cikinsu na sama ga awa guda. Kuma ina da zaton cewa kafin a tafi zaɓen nan Allah ya yarda mutum ɗaya za mu tsayar.
Akwai yiwuwar ɗaya daga cikin mutanen biyu mafi kima a arewacin ya shanye ya baiwa ɗaya damar?
Insha Allahu abin da muke da zato kenan. Ina magana da su kullum, ina magana da mukarrabansu, ina magana da mutanen da suka zagaye su ke ciki.
Al'ummar wani ɓangare na ƙasa kaɗai ba zai iya samar da shugaban ƙasa ba sai da goyon bayan sauran. A can sauran ɓangarorin me kuke yi akai?
Ai yanzu problem ya koma wajen ɓangaren mu ne kaɗai nan waɗannan mutane biyu. Amma ai wancan ɓangare ai an gama, wanda daga cikin gidansa ma babu waɗanda suke son sa.
To akwai mutane masu kima a siyasar Kamaru saboda sun saba tsayawa takara su kawo ƙuri'a, irin su Maurice Kamto wanda aka hana tsayawa takara, irin su Cabral Libii wanda shi ɗin ma ɗan takara ne a wannan karin da sauransu. Wace irin gudunmawa za su iya bayar domin samar da wannan sauyin da kuke fata?
A kintse suke, suna jiran mu kawai mu fidda ɗan takara ɗaya kawai, a samu yarjejeniya a fitar da mutum ɗaya. Cikin ikon Allah ko muna zaton shi mun cin mu burinmu.
To idan aka waye gari Paul Biya da kuke cewa baya da jama'a ya yi galaba a zaɓen kamar yadda ya saba yi, ya za ku yi?
Ba shi muke so ba kuma ba zaton mu ba ne. Ko 'yan adawa ne suka ci, ko Paul Biya ne ya dawo, wato transition ne. Paul Biya dai bai zai taɓa mun da ɗaya ba, bai ƙara shi Paul Biya ba a maganan shi.
To ambasada, ire-iren da ke rayuwa a ƙasashen ƙetare kuna da yawa. A wace irin gudunmawa za ku bayar domin ganin cewa wannan zaɓen an yi shi a cikin kwanciyar hankali?